Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danko, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwar mu. Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd, alhamdulillah, cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya tara mu a wannan wuri, kuma taruwa wanda yake samun irin wannan taruwa mai albarka irin haka yana da wuya sai da taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi mun yi wayannan kwanaki guda 4, kuma muna shirin kowa zai koma zuwa ga iyalan shi inda ya fito. To za mu yi amfani da wannan dama a kan cewa mu akan kanmu yadda muka gabatarwa da mutane nasiha, to mu ma kuma mu yi wa kanmu nasiha. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin karantarwan shi ya koya mana kabbir kabbir. Wannan majal da muke ciki na da'awa, da akwai waɗanda mun taso mun tarar da su akan wannan da'awa. Kuma wajibi ne mu ba su haƙƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a bayar ɗin. Kabbir kabbir. Lalle da akwai khibra a rayuwansu, kuma da akwai abubuwan da suke gani yana kaiwa yana komowa, wanda wani abun sai dai su shiru kawai su yi addu'a. To wannan abun da ake gani a yi shiru a yi addu'a kawai, muna so a buɗa mana domin mu gyara. Saboda idan waɗansu abubuwan ba za a buɗa mana ba, mu masu tasowa mu gyara, to mu san kuma ranar da za a yi gyara ba. Manyanmu suna da hikimomi a tare da su, idan muka bar su za su iya tafiya da waɗannan hikimomi tasu a binne su, mu kuma mu amfana ba kenan, mun yi asaranta kenan har abada, wanda ba ma fatan haka. Za mu fara kai tsaye ne daga hannun dama tun da yadda suke a jere, da akwai malamanmu guda uku, Dr. Abdulkadir, Dr. Shu'aib da Dr. Tukur Almanar, waɗanda dukkansu mun san suna gaba da mu a wannan majali na da'awa. Cikin su ukun nan da dama cikinmu za mu tarar cewa yawancinsu sun karantar da mu. Da haka za mu nemi waɗannan malamai namu, kalimatun tanfa'una wala tadurruhum. Dr. Abdulkadir, gare ka.
Ina neman izinin, ina so in tsaya saboda wani dalili, saboda kusan sako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato wannan ni'ima da Allah ya yi mana, ista'amalana, ya ɗora mana aiki. Fatan da muke, Allah ya stabdilana bi ghairina, kar ya canza mu ya zamanto in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum. Mu ƴan uwan juna ne, mun faɗa wa mutane kuma muna faɗa wa mutane. To amma gaskiya muna buƙatar mu ƙara duba kawunan mu ga cewa wannan ƴan uwantakar, shin faɗa muke yi ko muna aikatawa? A ranar alkiyama kowanne daga cikinmu, Allah ya kiyaye, da zai samu kansa wanda zai zamanto tandali a kutabu, ya zamanto a kewaya da shi cikin wuta. Mai zaton ko ɗaya daga cikin ba mai farin ciki da ganinsa a cikin wutar jahannama.
Saboda haka lallai mu yi ƙoƙarin mu rayar da wannan al'amarin. Waɗansu mu ba mu san junanmu ba sai a nan, amma wannan sanayyar za ta zamanto dawwamammiya ce insha Allah. Kuma dawwamarta muna tunanin cewa a ranar alkiyama tare za mu tafi har mu shiga aljanna tare. Hakika ‘yan uwa, muna da matsaloli na ‘yan uwantaka wanda ya kamata mu rinƙa yi wa junanmu nasiha ko mu gyara. Amradul qulub, yawancin mu galiban ba mu fita daga ciki ba. Mun taso shi Malam Tukur fiye da shekara 30 da wani abu muna tare. Mun san iyayenmu, yawanci mun kai ziyara. Malam Tukur har rigagensu mun je. Tsawon wannan shekarar za ga cewa a junanmu mukan manta mu yi wa junanmu addu'a kan cewa wane Allah ya bashi sabati. Abin da muka fi yaɗawa shine wane ya karkace, wane ya sauka daga kan hanya. Wallahi wannan ban yi zaton Allah zai ƙyale mu ba. Saboda idan koyar da mutane muke su dawo kan hanya, su samu sabati, amma ɗan uwanmu wanda ya fi kusa da mu ba mu damu da wannan ba, akwai matsala. Saboda haka ni yan uwan ne yau ina yi mana nasiha, sawa'an muna nesa da juna ko muna kusa da juna, don Allah mu rinƙa yi wa juna Allah ya tabbatar da mu, mu rinƙa yin addu'a. La'alla wannan addu'ar ta zamanto shine sababbin tsiran mu. Abu na biyu, ‘yan uwa, duniya da ta shigo mana, wato wani ɓangare da malfaqru akhsha alaikum ɗin nan ya shigo cikin malamai fiye da yanayin al'amari. Allah ya buɗa waɗansu duniya, hassada ta kan bayyana. Wani al'amarin ba wai labari ba ne, mutum yana kallo. Muna kallon yadda muke mu'amala, wani ai yanzu ya zamanto kaza, yanzu ga abin da yake kaza. Za ga cewa mu ne muke yin gibarsa, ya shiga wani layi, maimakon mu roƙi Allah ya bashi sabati, ya zamanto abin da ya shiga ɗin Allah ya fitar da shi lafiya. To sai ya zamanto hassada kuma ta biyo baya. Allah bai taɓa yin alƙawarin cewa zai daidaita mu ba. Wani zai samu duniya, wani ba zai samu duniya ba. Wani zai samu ɗaukaka, wani ba zai samu ɗaukaka ba. Wani ɗaukakarsa wataƙila ta lahira ce, wani ɗaukakarsa tun a daga duniya za ta zamanto ta zarce lahira. ‘Ya'yan uwa, wallahi mu zamanto a wannan ɓangaren na cewa mu yarda cewa ba za mu zama daidai ba, mu yi wa junanmu fata na alkhairi, ya zamanto wani abu wajibi. Amma ni a yanda nake kallo, wannan al'amarin ya ɓace daga tsakaninmu. To kar ya zamanto muna daga cikin wanda Allah zai tsayar, ya zamanto a tambaye mu, alimta faqad amil faqad fa hal amilta. Mun sani amma mun yi aiki da shi? Mukan faɗa wa mutane. Abu na uku, ɗan uwa, shine ina tunawa lokacin da muka dawo, yanayin da muka samu kanmu. Tuna ko wanda suka riga mu dawowa. Malam Jafar ya riga ni dawowa da shekara 1, Malam Mu'azzam Suleiman Khalid ya riga ni zuwa dawowa da shekara 1, Malam Abdulwahab ya riga ni dawowa. Tare muna zama mu yi karatu, mu yi muraja'a. Mun sani da mu ɗalibai ne, kuma mun tabbatar waɗansu malaman namu in mun je mun zauna a gabansu, waɗansu abubuwan da za su faɗa wallahi ba mu san su ba, har izuwa yau ɗin nan ba mu sani ba. To kasancewar mutum ya yanke kan cewa ba zai zamanto ya tattauna da ‘yan uwansa ba, ya janyo abubuwa da yawa. Wani lokaci sai an yi tafiyar shekara 20 sai a dawo baya, sai a faro daga farko. Wannan rashin zama mu tattauna abubuwa ne tare, mu yi karatu tare, mu yi mudarasa tare. Ilimi ba zai taɓa zamantowa a ce ka gama ba, idan har za a ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rabbi zidni ilma. Wa ziyaratul ilm ba ka shiga ɗaki ka karanta ba ne, za ka karanta kuskure. Dan Allah, waɗanda muke waje ɗaya, muke kusa kusa, ya kamata ya zamanto mu rayar da wannan al'amari.
Cewa mu rinƙa karatu tare, muna ƙoƙarin mu gano cewa wataƙila wannan abun ba daidai ba ne. In kuma ya zamanto wani ne ya karatu, mu bi mu gyara masa, ba ya zamanto mu yi mar raddi ta share a cikin karatunmu ba. Dan ya fara zamantowa kuma yayi raddi, wanda kuma raddi bai taɓa gina al'umma ba, sai dai ya gina ruguza al'umma. Abu na gaba, ‘yan uwa, shine mu sani kan cewa ba mu san wanda rayuwarsu za ta daɗe ba. Kwanaki shi can zai iya tunawa, mun ƙirga ‘yan uwanmu wanda muka taho da su daga Madina ba sa nan. Waɗansu tare muka gama da su, waɗansu a bayan mu suka gama. Kuma wataran za mu zamanto ba ma nan. To ba wannan ce abar damuwar ba. Ina tuna ɗan uwa wanda ya riga mu dawowa, tunda tun 1985 ya dawo, kusan ma babu ma lokacin ba mu ma san dama mu tafi Madina ba, saboda lokacin shekarun ma ba ma ƙirga su ake ba. Ya ban labarai guda biyu sun tayar min da hankali. Labari na farko, cewa ya zo Zaria, an zo yin wa'azi na ƙasa. Sai wani yaro saurayi ya zo ya same shi, ya gaishe shi. Sai ya ce, "Malam, baka gane ni ba?" Sai ya ce, "Ban gane ka." Sai ya ce, "Ni ne ɗan wane." Shi kuma wannan wane shine shugaban agajin Zaria lokacin da ya mutu. Ya ce kwata-kwata bai gane shi ba, yaron ya canza, ya zama ya girma. Da ya dawo sai yake gaya min, ya ce na shiga tashin hankali, ya ce ubansa abin da ya yi, mun manta da shi, mun manta da 'ya'yansa, ba a san rayuwar da 'ya'yansa suke ba. Wannan kowane ɗaya daga cikinmu zai iya faɗa ciki. Ka kwanta ka mutu, 'ya'yan abin da ka yi ƙila sai a bar su da kawunansu. Ɗaya malamin shine malam mai turnuƙu. Shi da san yawanci an san shi, da muka taso muka san suna wa'azi a cikin Izala. Lokacin da ya rasu, Malam Professor Abdullahi Sale Pakistan ya bar yara da yawa, suka yi wajen 40. Ya ce yanzu ya za mu yi da waɗannan yaran? Ga shi nan sun tafi. Ma yaran yanzu ina tabbatarwa waɗanda suke da'awa a Kano ba su san halin da yaran nan suke ciki ba. Mutumin da shekarunsa gaba ɗaya suka tafi akan wannan, amma makomarsa, allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, ɗaya daga cikin abin da malamai suke faɗa, la takhafu wa la tahzanu, bayan ka za a kula da shi. Dan Allah ina kula da yayan? Muna rayuwa kamar muna tunanin cewa lokaci bai yi ba, ko mu daban ne. Wallahi ba daban muke ba. Yayin da mutum ya kwanta ɗin, a lokacin zai zamanto uhuwar da muke da'awa babu ita. A lokacin da Zubair ibn Abdullahi ibn, lokacin da Zubair ya rasu, lokacin da ya zo ana bin sa wannan basussukan, ka duba yanda ya zamanto da ƴan uwansa da waye, har za su iya gaya wa Abdullahi cewa idan bashin kuɗin abin da kuke da shi bai isa ba, ku zo wajena zan cika. Shin muna da irin wannan? Idan ba mu da shi, na ƴan uwantaka. To ina ganin wannan abu ne da ya kamata a canza, domin da wannan ba so muke ta tsaya daga kanmu ba, so muke da'awa ta ci gaba ko muna nan ko ba ma nan. Kuma ya zamanto ƴaƴanmu ba da su ya zamanto sun zamanto tawallau istabdalallahu bihim ghayruhum. Ya zamanto abin da muka yi ya zamanto ya tafi. Wannan khatira ce, abu ne kuma da yake damun mutum. Dan Allah ina ganin in mutum ko da kana ganin bai fahimce ka ba, koma gefe yi mar addu'a. Ƙyale shi yana tunanin wani abu yake faruwa, kai kuma kai mar addu'a ta alkhairi. Wannan la'allahu zai dawo da mu kan hanya. Ya zamanto in Allah ya sa yadda Allah ya kalle mu da idon rahama. Duniya, ƴaƴanmu da kuma bayan mun koma. Hakika na yi farin ciki da haɗuwa da ƴan uwa a nan. Kuma na ji damuwa da waɗansu ƴan uwa da ba su zo ba, musamman ɗan uwa Professor Muhammad Mansur, tunda ajin mu ɗaya da shi Madina, saboda rashin lafiyar da take tare da shi. Wanda na tabbatar kamar yadda ƴan uwa suka gaya min, ya ci burin zuwa nan. Ya ci burin zuwa nan bayan an yi mar aiki, saboda ni na san aikin da aka yi mar.
To irinsa irinsa baka san irin yanayi da suke ciki na rashin lafiya ba. Ba shi kaɗai ba ne. Saboda haka dan Allah 'yan uwa mu rinƙa yi wa junanmu addu'a. Sannan ko mu yi ƙoƙarin mu yi wa junanmu nasihar samun sabati. Allah ya ba mu sabati. Na gode sosai. Kuma dan Allah yanayin ɗabi'ata an gani a nan. Akwai wani wanda bai ji daɗin abin da na yi mar ba. Dan Allah ya yafe mu. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Dr. Shu'aib, bismillah.
Hakikatan ina ganin sa ni a wannan layin akwai kuskure a ciki. Waɗannan iyayenmu ne, ba ma yayu ba a wannan fage. Sun gama jami'a sun dawo, ina sakandare. Lokacin da su Sheikh suka dawo ina SS2. Ko don an ga gemu na yayi fari ne, an ɗauka mun daɗe a ciki. Yau da gobe ne kawai. Amma dai tunda an ce mu ce wani abu, mu ƴan uwan juna ne, Allah ya zaɓe mu ya ɗora mu akan wannan. Na ɗaya, ni kullum abin da nake ganin mai da'awa ya gode wa Allah. Ba abin da Allah ke wa baiwa da shi sama da wannan. Idan mai da'awa zai ji wannan, to ba zai kaskantar da kansa ba. Nakan buga misali da abin da Allah ya ba mu labari na Annabi Dawud da Sulaiman, da suka ce, Allah ya ce, walaqad atina Dawuda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin, sai ya ce min ibadihi suwa. Tana ga mai da'awa in zai ji wannan, to ba inda zai kaskantar da kansa, ba kuma wanda zai kaskantar da shi ya yadda cewa wannan ɗin yana da wani abu. Shi yasa Annabi Sulaiman, lokacin da Malikatu Saba ta so ta nuna masa duniya, ta aika masa da kyaututtuka, me ya ce mata? Me ya ce wa ɗan saƙon? Atumidduna bi mali fama atani Allahu khairun mimma atakum. Wallahi da za mu riƙe wannan, to wallahi komai za a lanka wa mai da'awa. Amma ibtila'i kuma na abin duniya, wannan yakan shafi kowa. Kamar yadda malam ya faɗa, kar ka ga wani Allah masa ibtila'i ka ɗauka kai za ka yi farin ciki da haka. Ya tabbata Sahih Muslim, masu fatawa sun zo gurin a game da aikin hajji, suka yi wa Abdullahi bin Umar fatawa, suka ce, mun zo maka fatawa ne saboda mun ga Abdullahi bin Abbas duniya ta fitine shi. Yace, ku tashi, wane ne a cikinmu wanda duniyar bata fitine shi ba? Wane ne ya tsira a cikinmu da har za ku zo ku gaya mun wannan? Na wannan ita ce gaba ta biyu, ɗaliban da muke karantar da su, mu ɗora musu girmama ƴan uwa, girmama malamai, sanin ƙiman mutum. Ba wai don ina da ɗalibai ni nawa nawa kawai na sani. Ka nuna masu wane yana da wata baiwan da kai baka da ita. Yadda sahabbai suke tsakaninsu, wani zai wa wani fatawa yana ganin baya da goni irinsa, amma ya ce masa, a'a, ka je wajen wane. Zai san cewa mu kanmu akwai danƙon zumunci da girmama juna a tsakaninmu. Mu zama na cewa iya ɗalibai na, iya nawa inawa shikenan, sai abin da na gaya musu, sai abin da na ɗora musu. Duk wani wanda zai ɗora musu wani abu, ina daidai in soke shi, in ɓata shi. To wannan yana ɗaya cikin matsalolin da muke fama da su a fagen da'awa. Abu na uku, 'yan siyasa. Ɗan siyasa in ya wa malam abu, in kai ka zo sai ya ɓata malam a gurinka. Ce na yi wa wani kaza, na yi masa kaza, kai kuma ka ce kana dariya har ma ka je ka ba da labari.
Wallahi ba alkhairi ba. Hadisi ya tabbata, Sunan na Abi Dawud, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani musulmi da zai halarci gurin da ake zubar wa ɗan uwansa musulmi mutunci, a inda ya kamata ya bashi kariya bai bashi ba, ake taɓa ƙimarsa bai kare shi ba, face Allah ya zubar masa da shi mutunci a inda yake son a kare masa nasa mutuncin. Aljaza'u min jinsil amal. Kuma babu gurin da ake zubar wa ɗan uwansa musulmi mutunci, ake wulaƙanta shi, a gurin shi ya tsaya ya ƙare shi, ya karyata mai maganar, ya nuna abin da yake ba daidai ba ne, face shi ma Allah ya kare shi inda yake ake zubar masa da mutunci, Allah sai ya kare masa nasa mutunci. To yana da cikin ƙalubale da masu da'awa suke fuskanta da 'yan siyasa suke son su shiga tsakani, har ka zama ka yi ɓangaranci da wani ɗan siyasa ko ka identifying kanka da wani. Abu na huɗu, a gurin aikinmu, masu lecturing a jami'a, mun sani yadda muka tarar da jami'o'inmu. Da an hammasha mu gaba ɗaya, an bar mu a saha kawai. Can ana gina gubar da muke faɗa da ita a waje, a can ake gina ta. To in mun shiga kuma sai ka ga an yi ƙoƙari a farraƙa mana manufa, ba mu da manufa. Ta inda za ka tsaya ga da'awar kana yi a waje, a cikin gidan kuma ba a kama ka da wani naƙasu ba wajen ada'in abin da ka je yi. Sa'an nan duk wata ƙofa da ya kamata ka yi amfani da ita wajen marawa da'awa irin wadda muke a kai ta Ahlus Sunna, ka yi amfani da ita wajen shigo da naka da kuma haɗin kai a tsakani. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da masu da'awa suna fuskantar ƙalubale a ciki. Ta inda za ka gama zamanka wataƙila baka kawo ko mutum ɗaya ba, baka kawo ɗan uwanka ba. Ku a cikin an yi yadda ku da kanku kuna faɗa da junanku. So wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da ya kamata. Abu na biyar, wata dama da za ka samu. ‘Yan uwa, duk tattaunawan da muka yi, akwai abu mai muhimmanci, shine cancanta. Mai da cancanta ita ce target ɗinmu. Yau in na samu wata dama, idan na ce daga nawa, matata, ‘yan uwana, alhali wannan gurin na san ba su cancance shi ba, na zalunci al'umma. To mu masu da'awa ya kamata mu zama muna da bambanci na cewa na san a guri kaza muna da yaron da in na cusa shi al'umma ne na gina. Mu zama manufa mu shine gina al'umma. Na san cikin ɓangaren wane akwai abin da suke buƙata. Na samu wannan daman in yi ittisali da shi. Wane, to Allah muna bukatan iri wane mai qualification iri kaza. Kar mu yadda wallahi mu ba da wanda bai cancanta ba. Duk abin da za mu yi, idan akwai ka'idan da aka ɗora, in ɗan uwana ne ya cancanta ne, bisa cancanta in bashi. Amma duk lokacin da muka maida irin yadda gama gari suke yi ko 'yan boko suke yi, to mun shiga uku. Na ƙarshe, 'yan boko. 'Yan boko suna ɗaya daga cikin wanda suke playing a great role wajen ganin sun farraka du'at. Saboda kallon mu suke gidadawa. Ba mu da manufa, ba mu da alƙibla, ba mu san meye muke yi ba. Zai raɓe ka, zai iya kai yana da kuɗin ya maka masallaci, amma wallahi ko ya raɓe ka ya ce ga makaranta ka zo ka riƙe, a ƙarshe ba za ku ƙare lafiya ba. To mu zama muna da principle na duk abin da za mu shiga ciki. Ya zama na manufanmu a fili yake, kowa idan ya zo shigowa cikin al'amarinmu.
Kana son mu yi ta'awuni? Linada'a an-niqat alal huruf. Ka yadda? To ga sharuɗan da zan baka. Saboda muna gani muna ji mai kuɗi zai gina abu amma ya haɗa ku. To ƴan uwa, don Allah waɗannan abubuwa ina gani idan muka mai da hankali, to za mu taimaki juna. Abin da malam ya faɗa, waninmu zai rasu ya bar yara sun zama na sai dai su shiga gararamba. Wani kuma yana nan multimillionaire ya abin nan. So bayan da'awa da muke muna, mu nemi sana'a. Wallahi kana da sana'a, wallahi ba wanda ya isa ya taka ka. Amma in ya fahimci baka da abin yi ko abin yin ka ka raina shi, har ya baka kana abin nan, to wallahi mun shiga uku. Ƙarshe ƙana'a, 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 ƴan uwa. Kar ka ce motan da wane ya hau sai na hau, rigan da wane ya sa sai na sa, kuma yau na fara sai na kai kaman wane. Don Allah mu, wato kamar yadda Hanzala annabin Allah ya ce masa, sa'a, sa'a, shuwayya, shuwayya, hatta nasil. Allah ya mana muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu albarka, babban yaya Sheikh Abdulkadir, Dr. Abdulkadir, hafizahullah, ya fara nusantar da mu da shi malam da yake cewa lokacin da aka dawo ana SS menene. Abun ba na shekaru ba ne malam, na karatu ne da ilimi da abun da mutum yake da shi. Shi ne abun la'akari. Zama a katako daban, karatun daban. Allah Ubangiji ya mana muwafaka ya karɓa mana. Ina so in tunatar da mu ne galiban Allah Maɗaukakin Sarki ya mana wata ni'ima, ya fifita mu akan ‘yan uwa da yawa miliyoyi, shine ya zaɓe mu zaɓi na musamman, galiban ya kai mu ƙasashen Larabawa. Akwai wanda zaɓinsu na musamman ne ya kai su garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi mujawara da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi mujawara da makabartan sahabai inda sahabai suke kwance. Galiban wataƙila ma waninmu ya sa haƙarƙarinsa a inda sahabai suka kwanta, ya sanya sawunsa a inda wani sahabi na Manzon Allah ya taka. Allah ya mana wannan ni'ima. Kafin ya mana ita, akwai miliyoyin ‘yan uwa matasa wanda suke burin su ga kansu a can. Amma ba da kuɗinmu ba ne, ba da ƙarfinmu ba ne, ba da ikonmu ba ne, ba don girman gida ko kyawu ko menene. Kawai Allah dai ya zaɓi mutum ne bisa rahamarsa da ikonsa da ƙudurarsa da baiwansa. Muka tarar da kanmu a wancan wajen mai albarka. Da ɗalibin da ya yi Madina, ni a iya sani na, daga licence, digiri, har ya yi masters, har ya kai doctorat, alal aƙalla wataƙila mutum ya yi shekara 17 ko 15. Saboda komai nasu shekara hurhuɗu ne. Digiri shekara 4, magister 4, Doctorat.
PhD.
Kafin a yi itimadin ma khuttan kama wataƙila ka kai shekara kana difa'i. Bayan ka gama wataƙila ka yi shekara kafin ka zo ka yi niƙash. Za ka ga ka haɗa shekaru masu yawa. To, Saudiya tana da miza wanda kowace shekara za ta ba ɗalibai tiket na zuwa da komawa. Ga asibiti kyauta, ga abinci, ga komai. Da mutum zai yi total kuɗaɗen da aka kashe masa don a gina shi ya zamanto da'iya. A shekara 4n nan ma kawai idan ya fita a digiri, duk shekara za ka je abin nan gida ka dawo, ka je ka dawo, ka je ka dawo. A lokacinmu ma, idan hutu ya zo ana iya kawo maka ƙasashen duniya ka zaɓa inda za ka je hutu. In London ne, in America ne, in wata ƙasa ne ba ƙasarku ba, duka gashi za ka zaɓa. Amma wani fasadi da waɗansu suke yi, Allah rufa asiri, idan suka je ƙasashen, shi yasa aka dakatar. Muna dab da a mana haka. To da mutum yau a ƙirga Wato masrufa na kuɗaɗe da aka kashe don ka zamanto da'iya mai amfanar da mutane. Wallahi kowanne aka ce ka biya Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama, ina jin sai ka jajirce. Ka biya wannan ni'imar kawai da aka kashe maka kuɗi. Mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala bisa haka. Mun taso ne kawai muka ga rabo ne na Allah, kisma ce ta Allah ya zaɓe mu du'at. Wani za ka ga ya zaɓe shi a hayaniya, ɗan bangan siyasa, haka ya tashi, haka ya ƙare, haka yake fatan ‘ya'yan shi su kasance. Wani ɗan siyasa, wani ‘yan hayaniya ga su nan. To amma Allah ya zaɓe mu ya sa mu a layin da ya ce wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ya zaɓe mu ya damƙa mana wato mu zamanto magada na annabawa. Wannan abu ne da ya dace wallahi mu gode wa Allah. Babban abin da nake kira zuwa gare shi, ni a zamanmu na jami'a, mun ga yadda Allah ya mu'amalanci waɗansu ɗalibai gwargwadon niyyansu. Waɗansu sun je ba hamminsu da'awa ba ne. Mun je mun tarar da waɗansu sun riga mu fita. Mun je mun riga mun fita, waɗansu suka zo bayanmu. Mun tarar da waɗansu sun zauna bayan mun fita. Wallahi, wani da ya je sai ya yi butulcin ya dawo. Yana ganin yanzu Najeriya dawowa kaman jahannama ne ko garwashin wuta za a sa shi, ai akwai talauci. Da ka je wani sa'i haji ko umra, ɗalibi ba zai tambaye ka hammu da'awa ya aka samu ci gaba ba, ya kuke ɓullowa shi'anci, ya kuke ɓullowa rafidanci, ya kuke ɓullowa kaza kaza. A'a, hammin shi kawai menene kawai yake kawo kuɗi a Najeriya. Domin an suranta masa Najeriya talauci ya kai talauci har da ya kai shi ya zamanto ya is kawai ya cire ma tsammani. Za ka ga a degree holder a hadisi, degree holder a Ƙur'ani, degree holder a shari'a. Wallahi da suka gama sai suka maƙale, wani a shago yake zaman ma Balarabe yana sai da jallabiya. Wani a gidan Balarabe ya maƙale ya zamanto direban kai yaran Larabawa, ya kai su sanawiya ko firamare ya ɗauko su. A degree holder wanda inda Allah ya zaɓo shi, garin da ya zaɓo shi ko ƙauyen da ya zaɓo shi, wallahi miliyoyi sun yi burin su je wannan wajen. Ga su ana kai musu hari, ana shi'antar da al'umma, ana canja musu aƙida, ga tansir, ga al'umma cikin jahilci. Allah ya ɗauke shi ya kai shi don ya zo ya haskaka wannan al'umman, wallahi sai ya buge da sai da jallabiya. Da nan zai dawo Nigeria, a ce jallabiyan yake sayarwa, da sai ya tsine wa gwamnati, ce Allah tsine ma wannan gwamnati, ka duba wannan degree holder ne, amma kalli jallabiya yake sayarwa, kalli taxi yake tukawa yake kai yara don ya ci abinci. Amma fa can ɗin shi ya sa kanshi bai gan shi mazalla ba ce. Amma da ya dawo nan, inda nan ne, sai riƙa ganin shi mazalla. Wallahi waɗansu su canja abin nan hoto, a lokacin passport ana ɗaye shi ba irin wannan ba ne, ya sa hoton tikari ya nuna shi mai aure ne. Ana yawon karɓan zakka, ana yawon karɓan kaza, ana yawon cewa ni ma'auraci ne, a riƙa sarrafa masa abin da ake sarrafa ma ɗalibi mai aure. A shekaran da muka gama ga Dr. Abdulkadir, lokacin ne aka canja nizamin jami'a, aka mai da shi ƙarƙashin Wizaratul Ta'alim. Da Wizaratul Ifta, su abin nan Lajnatul Ifta, manyan malamai su suke running jami'a. Daga ran da muka gama jarabawan ƙarshe aka fara ɗaukan hoto, aka fara canja, aka dawo da shi an-nizam al-Amriki, yanda mutum zai iya faɗuwa amma yana aji biyu zai dawo ya yi resitting, ya yi carry over. Aka dawo da wannan. Sai waɗansu ɗalibai nan ma Allah ya jarrabi imaninsu da ba su da hammin da'awa, ba su da hammul umma. Sai mutum ya yi ta'ammudin rusubi, ya faɗi da gangan, saboda mukafa'an da ake samu. The more ya daɗe, the more mukafa'a, ɗan allowance ɗin nan da ake bayarwa, shi sai ya mai da abun sana'a. Wanda zai je ya fita a shekara 4, sai kaga ya nemi ya yi shekara 7 ko 8. Kai ƙarshe jami'a ta ce irin waɗannan ma akwai ran da ta kawo abin nan ɗinsu list, ta ce wallahi ko ku ci jaraba bana ku fita, ko wallahi a sallame ku.
Lokacin da suka so su ci ɗin, natija ta yi kyau, wallahi kowa da makbul ya fita. Da ƙyar wanda takardan shi ma kunya yake ya bayyana ta a nan, ba za ta ba shi daman ma ya yi masters ba. Abun mamaki, abin da ake aikawan in an samu don a yi kasuwanci a gina, yanzu haka da aka dawo ba gidan ba kasuwancin gaba ɗaya. Ina tabbatar muku sai da aka sai da gidaje aka koma gidan haya. Allah ya mu'amalance su da irin niyan da su aljaza'u min jinsil amal. ‘Yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, duk ‘yan uwa sun yi bayani akan tanafus. Kaga da'iya yana tanafusi da ɗan uwan shi, yana tanafusi. To, mutum ya yi ƙoƙari ya zamanto mukhlisan fi a'malihi, ya bar wa Allah kawai. A gobe kiyama manzo Allah sallallahu ya ba mu labari akwai annabin da zai zo bai da wanda ya imani da shi. Akwai annabi manzo ne har ya gama zamanin shi mutum ɗaya ne ya yi imani da shi. Akwai wanda mutum biyu ne, akwai wanda mutum uku ne. Amma bai, na'am, amma bai fi laysa ma'ahu ahad. Amma bai fidda shi daga manzancin nan ba, bai fidda shi daga daraja da kima irin na manzanni da annabawa ba. To wani sa'i mutum menene na cewa sai ɗalibai na sun fi na wane, sai na zamanto muryata an ji ni, sai na zamanto ni ma kaza. Kaga mutum ya je yana durƙuso yana roƙo don Allah ɗauki nauyin tafsirin shi a TV shi ma a gan shi. Sai kaga an zubar da kima. Wallahi ka yi don Allah, Allah zai kawo maka duniyan a duniyar gaba ɗaya. Menene murgama a gabanka ya ragimatun. Mu kyautata niyya ga Allah, mu zamanto hammin mu al'umma, mu yi kawai mu dai mu bar ma Allah. Akwai wanda sai bayan mutuwanka kaset ɗin da kai ba a san da shi ba, ko ɗan littafin da ka rubuta ba a san da shi ba, wallahi sai bayan mutuwanka Allah zai sa maka kabul. Amma ba dole ba ne ka ga tasirin ko ijaban kana raye. Allah azurta mu da ikhlasi ya ƙara rayuwar mu albarka. Daga ƙarshe, mun gode ma irin wannan zaman da su Habibu suka zamanto silanta, Allah ya albarka. ‘Yan uwan da da muke ganin shauƙin su mu gansu a kafafen waɗannan tawasul da yaɗa abin nan ɗin nan, wallahi sai Allah ya kawo mana su har gida muna zaune. Wataƙila tasirin ‘yan uwantaka da ƙaunan ‘yan uwantaka a zukata, wanda kullum mutum yana buri ya ga ɗan uwan shi, kana zaune baka hau mota ba, baka hau jirgi ba, Allah ya kawo maka su, ka kwana ka kalle su, kuka yi abun nan, aka yi wasa da dariya, Allah ya ɗauke su ya mai da su. To Allah ƙara ma wannan haɗuwar albarka.
Amin.
Abun da aka tattauna a nan duka, Allah masa albarka, Allah mai da mu gidajen mu lami lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Jazakumullahu khairan.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
Kafin na maida abun magana ga masu masaukin bakinmu, su Dr. Habibu Africa TV, Allah ya azurta mu da baki waɗanda yake ba 'yan Najeriya ba ne. A tare da mu da akwai mutane uku, ga Malam Salisu Difa kusa da ni, ga Malam Riyadun, sannan kuma ga Malam Abdul Muhsin. A bani dama 'yan uwa, waɗannan bakinmu ne sun taho daga waɗansu ƙasashe ne, mu ba su dama a taƙaice ko minti ɗai-ɗai ne a taƙaita, saboda akwai waɗanda yau za su yi tafiya zuwa jihohinsu. Zan fara da wanda ke hannun dama na, Malam Salisu Difa, minti 1, la'alla akwai abin da za ka so ka ce.
Alhamdulillah wa salatu wa salam ala man la nabiyya ba'da. Hakikanin gaskiya, duk abin da ya kamata a ce an faɗa a matsayin nasiha, kamar yadda ka faɗa cewa an yi nasiha ga jama'a, to kuma lokaci ya da ya kamata a ce an yi nasiha ga karan kawunan mu. Murna ne kuma abun tausayi jin tsoro. Me abun murna shine cewa ɗalibi misali irina mai ƙananan shekaru ƙolo, a ce ya haɗu da ire-iren wa'annan malamai, iyaye a shekaru, iyaye a karatu, iyaye a komi da komi. Gaskiya wannan ni'ima ce da ya kamata mu yi wa Allah godiya a kanta. Muna fatan kamar yadda Allah ta'ala ya haɗa mu a nan, Allah ta'ala ya haɗa mu a gidan aljanna gabaki ɗaya. Kuma gaskiya an yi nasihu waɗanda sun shiga zuciya ne amma ta hanyar kunne, ba kunne ya ji su ba, zukata suka ji su. Wanda in Allah ya taimake mu muka aiki da su, za mu tsira bi iznillahi jalla wa ala. Abinda kawai damuwa shine kar Allah ta'ala ya sa abin da muka sani da kuma abin da muka ji a wurin iyayenmu da malamanmu ya zama hujja a kanmu.
Ba farkon ba ƙarshen, 'yan uwa masu daraja. An tambayi Ibn al-Jauzi da ake ma kirari da suna Khatibul Ulama cewa ya zo rasuwa yake kuka, ɗalibai suka ce ya imamana, ya shekhana, ahsin zanna billah, ka kyautata wa Allah zato, kai ne wani da wani suka musulunta a hannunka, kai ne mutum dubu kaza suka shiryu a hannunka, kaza da kaza. Ya ce ba abin da nake jin tsoro a rayuwata sai aya guda ɗaya, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun. Ya bayyana gare su a wurin Allah abin da ba shi suke tsammani ba. Ya Allah, kamar yadda ka sitirce mu a duniya, ka sitirce mu a gobe kiyama.
Amin.
Assalamu alaikum.
Jazakumullahu khairan. A Sheikh Riyadun, kai ma kana da minti ɗaya.
Wa ala alihi wa ashabihi lillah. Wa ba'd. Kamar yadda Malam Salisu ya faɗa, gaskiya wannan babban ni'ima ce da muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sakanta mana da alkhairinsa sakamakon ta. Saboda kusan ni duk waɗanda ke nan gaba ɗayansu, in ba wannan karan ba, mu taɓa haɗuwa ba. Sai Dr. Shu'aib, shi kaɗai na taɓa haɗuwa da shi Sudan 2015. Shi ma ina ganin shi a talabijin, amma alhamdulillah na taɓa haɗuwa da shi sau ɗaya a cikin jami'a a Masjidin Rauda. Amma ba haka ba, kowa nan ina kowa na san fuskar shi. Saboda nan duk wanda na haɗu da shi sai na faɗi sunan shi, saboda duk ina ganin su a abin nan a talabijin. So kuma wannan babban ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe ni daga cikin dubban mutane ko miliyoyin mutane 'yan ƙasar Nijar, a ce ni ma zan shigo cikin irin wannan, saboda yau rabona da wajen nan jihar Kaduna shekara 30. Tun ina alaramma ina jin baƙi, mun taɓa wucewa za mu tafi Suleja wurin wa'azin ƙasa. Rabona da nan kenan. Kaga wata ni'ima ce ta Allah da Allah ya tashi maido ni. Dama zuwa na na farko harka addini ce, kuma zuwa na na biyu ma Allah ta'ala ya maido ni in haɗu da ma manyan malumma waɗanda suke na duniya ne, waɗanda suke amfanin al'umma. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma kowa da alkhairi, kuma wannan haɗuwa tamu Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa haɗuwa ce mafarin ɗorewar zumuncinmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jazakumullahu khairan. Malam Abdul Muhsin daga Ghana, bismillah.
To Allah muke mu godiya da ya sake haɗa mu da iyayenmu da malumanmu da masoyan baki ɗaya. Kamar yadda Malam Salisu ya riga, babban sharafi ne a ce a cikin ƙarancin shekarunmu nan kyauta zato da mu mu zo mu zauna da iyayenmu da malumanmu, muna wannan dabaru, muna koyon harkan da'awa a hannunsu, mu ma mu je mu amfanar. Gaskiya daga cikin ababa da na lura da nake so riƙi wannan dama, na san iyaye kuma za su kai ma 'yan baya a tunasar da su kan irin ababa da ke ci tuwo a kwarya a harkar da'awa. Sannan na biyu kuma, akwai shekaran da muka haɗu da wani bawan Allah, asalinsa dan Ghana ne amma mazaunin Birtaniya, kuma yana takardar Birtaniya. Yake ce min, "Malam, kana harkar siyasa?" Na ce, "Wallahi bana harkar siyasa." Ya ce, "Malam, a dole ku tashi." Ya ce, "Malam, kaga irin ababa da ke fara yankunan da ƙasashen mu nan, in ba ire-iren ku za ku gyarawa ba, wallahi ba za a samu gyaruwa ba." Ya ce, "Wai na lura da muka haɗu irin mu'amalar ka, irin yadda ya kiyaye harkokin addini da hukunce-hukunce duka, sai na ga cewa irin ku ake buƙata ku tafi da lamarin ƙasa." Sai ce min, wai mu 'yan bokon nan da sauran mu nan, mu 'yan kwangila da ci abinci, ba mu ruwanmu da haramu da halali. Wai amma za ka yi mamaki idan malami yana anguwa, in ya dan kuskure zalla ta kwashe shi, unguwan ma yakan iya barin unguwan. Wai don me? Don ya san kunya. To shi malami baya son a tuhumce shi da harkar mata, baya son a tuhumce shi da kamfata arzikin al'umma, balle a ce malami ya koma barawo. Wai da wannan sai ya gano cewa in garuruwanmu za su ci gaba, dole malumma a dama da mu kan harkar tafiyar da ƙasashen baki ɗaya. Wai sai aka dinka riga aka saka maluma, aka ce maluma ba su siyasa, sai mu muka yadda ba ma siyasa, sai muka zauna. Sai miyagu suna barna, ko barna yana kara cutar da mu da 'ya'yanmu da addinin mu da sauran al'amura baki ɗaya. To shi akwai buƙata in malami kuma ya tashi mu yi ƙoƙari mu mara. Mun san da akwai kurakurai, amma duk da kurakuran nan dole mu mara, muna masa gyara, ana gyara. Kuma kada mu zauna muna jiran wani ne ya tashi, mu duka mun kai mu tashi. Wannan ya sa na muna mummunan tunani, ko ana ga malam ba mu da wayewa, don komai ba da mu ake kasawa ba. Sai an kasa aje dokoki an kare shi, mu zo muna faɗin a'a bai dace da addini ba, wannan doka ba ta yi ba, ba ta yi ba, kaza kaza. Sannan ta ƙarshe kuma, malumma muna fita layi, muna fita hanya. Yau a zamanin nan lamarin duniya da batun arziki ya rudar da mu, har an waye gari malumma 'ya'yansu ba sa karatu. Yau malumma da dama idan sun bar duniya littattafan shi an ba da sadaka. To a gidajensu a 'ya'yan ba za su samu za su ci gaba da wannan alkhairin ba.
Masallaci ba za a samu da su da wani alkhairin ba. To wannan abu ne da ya kamata mu kula sosai. Akwai ran da muka ziyarci ɗaya cikin manyan malumman mu da muka ci baya da lahiya, sai ɗaya da cikin 'yan uwa yana ce masa, "Malam, kaga irin shekaru da ka bata a harkar dawa, da ce harkan duniyanci na malam da za kai babban sarki ne." Shi ce, "Ai kuwa, ai so shi kaga yanzu yaran mun saka su boko, yanzu wani ma ya zama dakta, wani ma zai zama lawyer, wani ma zai zama kaza." Sai na ce, "Malam, a dan gafarce ni, ni ba ra'ayi da wannan maganan nan." Sai ce, "Kamar ya?" Na ce, "Malam, yau mu da ke zaune a nan albarkacin karatu yasa muke zaune a gaban ka." Ce, "Kana tuna muna karatu a Saudi, aka ce wai malam kuɗin hayarsa ya kare, za a fid da shi daki, muka tattara muka biya kuɗin daki." Na ce, "Malam, akwai babu wani, akwai babu wani, akwai babu wani, dukkan sa'annin ka ne ta ɗauka tashi." Na ce, "Ba sa da irin gatancin da Allah ya maka." Wallahi shi wannan malam shi ta zub da hawaye. Ce, "Wallahi ka faɗi gaskiya." Ya ce, "Kada mu zo abin da ya ba mu girma da daraja ya ɗaukaka mu waye gari wannan abin za mu yi kasa da shi." Hadha wa billahi ta'ala tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
To, 'yan uwa masu albarka, duk da yake lokaci ya tafi sosai, yawanci mun yi tsammanin cewa uwar haka ma mun tashi. Amma duk da haka za a ba da dama la'alla mu samu mutum biyu ko uku wanda suke da mudakala cikin mu waɗanda muke 'yan gari. Za a ɗan ba da minti ɗai-ɗai ga waɗanda suke da mudakala. Bari in ɗiba haka sai mu tafi haka har mu gangara, la'alla daga nan mu kaɗa wurin Malam Habibu. Malam Umar, akwai mudakala? A Malam, akwai mudakala? To, kana da minti 1.
Allah ya saka malamanmu, iyayenmu da alheri da wannan nasiha da jan hankali da suka yi mana, kuma Allah maɗaukaki ya ba mu ikon aiki da duka abin da muka ji. Ni ɗan abin da zan faɗa, duk da cewa kamar ni a wannan ɓangare na da'awa sabon shiga ne, ba ni da ƙwarewa, ba ni da ma ilimin ma da zan yi. Allah Maɗaukaki ne jarrabe ni kawai da na shiga cikin hanyar. Amma akwai abin da yake damuna wanda koyaushe na zauna da 'yan uwa ina gaya musu, kuma ina faɗa ne saboda ina ganin wata muhimma ce da ya zama wajibi akan kowa ya yi iya ƙoƙarinsa wajen rage wannan ɓarna. Ahlus sunna alal wajhil khusus a Najeriya da maƙota ma ƙasashe, duk da cewa Najeriya abin ya fi kauri, amma ni ina ganin cewa ina ji mana tsoron da yawa daga cikin harkar da muke ta da'awa, maimakon ta zama abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai alfahari da mu a kanta, ya zama da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ganin mun kawo masa cikas akan isar da saƙonsa. Uslubin nan na tanfiri da da yawa daga cikin jihohi ba su kuɓuta da wannan matsalar ba. Tanfiri tsakanin junanmu, tanfiri tsakanin waɗanda ba sa kan manhajin sunna da muka fahimta. Wannan abun ya yi yawan da ya zama ƙazanta. Idan har Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai ja kunnen Mu'adhu ɗan Jabal akan maganan tsawaita sallah kaɗai, ya ce wa inna minkum almunaffirin, yana ganin tanfiri ne a tsawaita sallah ga waɗanda suke a lokacin kuma waɗanda imaninsu ya kai a wancan lokacin. Ina ga kuma yanzu da raunin imani yayi yawa, ya zama na cewa ɗan uwanka ne mai karantar da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai kuɓuta da cin mutunci da cin zarafi da sunan wai wannan abin da ake sunan sa raddi. Wannan abun ƙazanta ce a iya fahimta na. Wannan abun ba taimakon da'awar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne. Hatta waɗanda ba su fahimce mu ba, 'yan ɗariƙu da sufaye, su kansu da yawa daga ciki wasu fa su ba su ma gane wannan sunnar ba, ba san inda sa gaba ba. Wallahi suna neman a haska musu ne su fahimci abin haƙiƙanin fahimtansa. Duk lokacin da muka yi mummunan target akan jagororinsu, mu zage su, mu aibata su, mu ma kafirta su ta'ayin ma a lokacin. Wannan fa muna fa kange su daga fahimtar wannan saƙon da muke isarwa ne. Ya kamata mu rinka fahimta lokacin da malami ya zama jagora, har ma muka masa hukunci da cewa ya fahimci gaskiya ƙarara, kawai yana jan mutane akan barna ne. To shi in mun yi asu da shi, mun yi asu da 'ya'yansa ne, mun yi asu da almajiransa, duk waɗanda suke tare da shi ɗin muna buƙatar wasu fahimci sunna. Duk lokacin da kake aibata su muka zama sabbabun, la'anun, la'anun, jama'a ba za a fahimce mu ba. Wallahi mutane da yawa yanzu sun ɗauki cewa kawai mu Ahlus sunna abin da muka iya zagi da cin mutuncin mutane. Wannan abin kuma ina ganin gaskiya ba shine saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba.
Jazakallahu khairan. Sai mudakala ta gaba, Malam Albani Gombe, Malam Abdullahi Abba. Wa alaikum assalam.
Platform wanda zai zama na koda mun koma wurarenmu zai zama dai muna tare a wannan platform ɗin insha Allah.
Eh, insha Allah.
Jazakumullahu khairan. Sai mudakala ta ƙarshe. Malam, kana da mudakala? Na'am, sai mu to Malam Yusha, tafaddal.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala alihi wasahbihi wala. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan wuri saboda shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake niyoyinmu kuma ya sa ya karɓi wa'annan ayyuka gaba ɗaya da muka gabatar. Ni zan koma gare mu ne mu in faɗi abubuwa guda uku da nake ganin su za su sa bi idnillah azza wa jalla mu tsira. Na farko shine alaƙar mu da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamata a ce mai da'awa yana da kyakkyawan alaƙa zuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Kada ka yadda ya zama zahiri abin da kake ambato da da'awan da kake yi, amma ciki holoƙo ne. Ta yaya holoƙo? Ba ta'azimin girmama Allah subhanahu wa ta'ala a bakinka, a tunaninka, a zuciyarka, domin baka da wani wuridi na ƙiyamun layl da kake yi, baka da wani wuridi na Ƙur'ani da kake yi. ‘Yan uwa, akwai wani abu da nake yawan faɗa wa ‘yan uwa cewa idan na je ƙasashen Larabawa, ba Saudiya kaɗai ba, za ka ga cewa galibinsu sun kula da nawafil. Waɗanda suke zuwa sallar farilla to sun kula da nawafil qabliya da ba'diyya na salloli. Sun kula da wirdin karatun Alƙur'ani a masallaci. Ana gamawa za ka ga mutum ya zo da wuri, ya buɗe Ƙur'ani ya karanta, an gama kuma ya tsaya ya karatu Ƙur'ani. Waɗanda dai suke zuwa sallah, tabbatun waɗanda ba sa zuwa. Me ya jawo? Ƙudwa. Malaman su suka ga suna yin haka, ba sa wasa da nawafil, ba sa wasa da karatun Ƙur'ani, suna da khatamat. Amma mu fa, malami ana gama sallah ya tashi ya tafi masallaci, ya bi masallaci, bai tsayawa ma azkar cikakku, balle ɗalibai su ga cewa malam ya kamata. Wannan ɗaya daga cikin mazahir ne. Sai ka ga cewa idan an gama sallah, malami ya san in ya kwanta lalle ba zai tashi ba sai an kira sallah. Amma awam ne suke shafa'i da wuturi, sai shi ɗaya zai ce mishi kaga ka ɗaya da wasu suke shi bayan wallazi yanamuna anha khair ya fi, amma shi ba zai yi ko shafa'i da wuturi ba. Mutum nawa ne bai da wuturi, ya yi kwanaki bai yin wuturi? Autiru ya ahlul Qur'an fa inna Allah wutrun yuhibbul witr. Ba ma jin haka a zuciyarmu. Khatma ta Qur'ani sai dai mu zunga zuwa muna faɗa cewa kada a yi Qur'ani, amma wa ke da wurdi thabit da yake fatan cewa ranar alkiyama wannan wurdi na Qur'ani zai cece shi? Har hafizanmu, har waɗanda muke da hadda. Na biyu daga cikin abubuwan da nake ba mu tahsil shawara, muna mu san cewa mu girmama uqul, hankulan mutanen da suke koyarwa. Ba don ka ɗan yi 'yan ƙananan littafai 'yan kutayi ba ka karanta ka ga mutane sun yadda da malami ba ne kai, amma kai cikin zuciyarka ka san cewa baka karanta littafan da ya kamata ka zama malami ba. Da yawa muna faɗa cewa ka karanta Bulugul Maram, ka karanta kaza. Shin littafan da suke zube na tafsiri da waye da sauransu, me ya hana ka ka sa karatu? Kuma kullum fatawoyi ake yi sababbi, kuma kana ƙara kutsawa kana tabbatar da cewa kai malami ne, alhali baka da wurdi na karatu ko shafi biyu da kake karantawa yaumiyan ka ƙara ilimi. Sai idan matsala ta zo sannan zaka je ka yi research, ko kuma lokacin zaka kira wani malami ya matsalar nan take. Ya akhi, illa idza kunta fi shay'in fa kun fi. In dai ka yadda ka ce kai malami ne, to kai karatu hujjanjan. Muna jin malamai suna karanta littafai mujalladi 100, 200, 1000, suna yi kullum cikin karatu suke. Amma mu kuma mun tsaya nan, sai dai mu dinga bayarwa. Muna zuwa majalisi, shi ma ka zaɓi abin da ka san cewa za ka iya koyarwa. Amma kai tahsilin ilimi naka na ka ƙara karatu, ka ƙara hadda ulum, ka ƙara sanin abubuwa, babu. Kuma ci gaba kake kana lulawa. Na ƙarshe shine hadafi. Duk lokacin da baka da manufan me kake so ka gina ɗalibai da al'umma a kanka, to hauragiya ce za a ci gaba. Malamai sun faɗa mana zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To cikin zaɓin nan yi fitar da wani mashru'i, wani project da kake so ka mutu a kan shi, ya zama kana da shi, shi idan ka tafi ka gina al'umma a kan shi, kana ganin ka isar da message ɗin da ka zo yi a duniya ka koma. Misalatuka fil haya ma hiya? Me kake so ka tabbatar a wannan da'awar taka? A gina ɗaliban ilimi mahaddata Qur'ani, tamam. Gina mahaddata sunna.
Kowane yara waɗanda suke 'yan boko domin in sa su zama, in suka zama madafan iko za su yi kaza. Kaza nake so, a'a, awam nake so in isar da Fatiha su iya ta. Ya zama kana da wani mashru'i, wani abu da ka gina da kake so ka tafi da shi, ba duk abin da ya zo ba. Shi yasa wannan maganan za ka ga duk wanda ke da mashru'i, to 'yan siyasa dai wahala su yi wasa da shi, saboda me? Yana da mashru'i. Idan ma aka zo ba shi ba, ana ni ina nan. Amma wanda bai da mashru'i, duk inda aka buga, yau a zo nan, gobe yayi nan, komai zai iya ɗauka, saboda me? Shi bai da wani hadafi da yake so ya cimma kafin. Haka wannan ita ce shawara ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Khairal jaza. Akhiran, kafin na mika abun magana zuwa ga ɗan uwa Malam Habibu, wanda da haka za mu karkare zaman, ni ma zan yi roƙo, duk da yake alastihya'in bai kamata malamanmu sun yi magana sannan kuma daga baya na ce zan yi wani ta'aliki ba, amma a man afuwan, alastihya'in akwai abu guda uku zuwa huɗu da nake so na faɗa, la'alla ne ƙoƙarin takaita su. Abu na farko na kira shi da alfitna, alfitna inda mukhatabati shuyukh, alfitna inda mukhatabati shuyukh. Kun ga yadda muke zaune da malaman nan, ga malaman nan mun san suna gaba da mu a shekaru, amma kun ga suna saka mana muna raha ko? Kar mu zama mahaukata fa. Na yi shiru akan wannan. Abu na biyu, ina tsammanin risalan ta isa, ba sai ne sharhi ba ko? Kar mu zama wawaye, kar mu ga muna wasa ko suna sakan mana fuska muna raha, kar mu zama wawaye. Abu na biyu, alfarqu bainal istishara wal ikhtar. Akwai ba ne tsakanin ka zo wurin malami neman shawara da kuma ka zo ka faɗa mai ga abin da kai niyyan yi. Galibi malam in ya ga ka ɗauko jaka, ka shiryo, ka niƙo gari, ka zo ka ce, "Malam, na zo neman shawaran ka ne, zan tafi Sudan karatu," zai ce, "To, Allah ya baka sa'a." Domin me kake nufi ka niƙo gari kuma ka zo neman shawara? A'a, da ka aya jakan ne ka zo ka ce ina zan je karatu, sai ya baka. A'a, ka ɗauko Bulugu Maram, "Malam, ina so ka koya min wannan karatun," duk misalai ne. A'a, ikhtar daban, istishara daban. So da yawa mukan ce mun yi shawara da malamai ko za mu yi abu kaza, mun faɗa wa malami ya yadda. Wallahi da yawa ba mu da fitina, ba yadda ba ce. Dan ikhtari kai mai to ya zai da kai ya ce maka a'a, wallahi shi ya san nauyin shi bai kai ba a wurinka. Allah ya shirye mu. Abu na gaba shine lijamun nafs. Wallahi mu dinga yi wa kawunan mu birki. Akwai abubuwa da dama, wallahi ko kayi niyyan yi, ka dakata. Na taɓa samun Malam Ahmad Algarkawi 90s, ta ce mai, "Akaramakallahu, na yi bincike kan jalsatul istiraha, na samu sahabbai wurin 14 waɗanda ta tabbata da isnadai ingantattu sun ruwaito jalsatul istiraha." Ta ce, "Akaramakallahu, menene zai sa ma ba za a ɗauke cikin wajiban sallah ba?" Ya ce, "Murtala." Na ce, "Eh." Ya ce, "Na san kana karatu, amma a mazhabar Hanafiya kaji sun ce jalsatul istiraha wajiba ce?" Na ce, "A'a." "A Malikiya ka karantuwa? A Shafi'iya?" Ya karanto min. Na ce, "A'a." Ya ce, "To kar ka sake ka faɗi abin da baka da magabaci a kai." Sai daga baya na ga wannan maganan ta al'imamu Ahmad ibn Hanbal, Ibn Taimiyya ya kawo cikin Majmu'ul Fatawi, la taqul ma laysa laka fihi imam. Zaka ga abu ya bayyana gare ka, kai wa kanka lijam, lijamun nafsi. Matuƙar baka wa kanka linzami, wani abun zaka ga yaƙini ne, wallahi shakka ne. Abu na ƙarshe, wato kissan Muhammad ibn Abi Bakar tana tada min da hankali. Muhammad ibn Abi Bakar an haife shi lokacin tafiya aikin hajji Asma'u bintu Umais, saura wata 4 Annabi ya wafati. Da haka la'alla za a ce ba sahabi ba ne, tun da dai jinjiri aka kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku manta Muhammad ibn Abi Bakar, kun san waye dai uban shi. To kuma kar ku manta shine wanda ya je ya damƙi gemun Usmanu bin Affan. Ku duba maganan da al-Imam Zahabi yayi Tarikul Islam, maganan da Ibn Kasir yayi Bidaya wa Nihaya, maganan Al-Hafiz Ibn Hajar, duk an yi ittifaki akan lalle Muhammad ibn Abi Bakar yana cikin waɗanda suka kawo wa Usman hari, amma dai kuma aka yi ittifaki ba shi ya kashe shi ba. Da ya damƙi gemun Usmanu, Usmanu ya ce, "Da babanka zai ganka a wannan halin ba zai ji daɗi ba." Sai ya saka mai gemun shi ya fita. Wai wannan fa bidafi'i son addini ne.
Son addini hatta kai mutum ɗan Abubakar ya damƙi gemun Usmanu. Mu shiga taitayin mu. Wallahi da mu yi abun da yake za mu dawo muna da na sani, da fa a kama ka akan ka fitar da wani daga musulunci wanda musulmi ne, gara an kama ka da kuskuren ka shigar da wani musulunci akan kuskure, ashe kuskure ka yi, da ka je ka fitar da wani. Jama'a, ai haƙuri, na tsawwala, ban so ne ta'aliki ba, amma wallahi muna kan tsini mu masu da'awa. Wayannan abubuwa, alfitna inda mukhatabati shuyukh, alfarqu bayna al-istishara wal ikhtar, lijamun nafs, al'ibra bi Muhammad bin Abi Bakar. Ghafarallahu lahu wa lana ajma'in. Zan rufe da abin da malaminmu ya faɗa. Don Allah, ni ma na yi wargi so da yawa a nan wurin, musamman ga malamaina. Don Allah su yafe mun, ba da gaske nake ba. Malam, a yafe mana da sauran 'yan uwa ga baki ɗaya, a gafarta mana. Malam Dr. Habib, gare ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba da wannan dama ya tara mu a wannan waje, kuma na fata Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya haɗa mu a wannan waje ya tara mu aljanna ikhwana ala sururin mutaqabilin. Hakika wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Abu ne da aka yi shekara shekaru ana fatan wannan hulm ɗin ya tahaqqaqa. Alhamdulillah, ya tahaqqaqa. Wataƙila malamai sun gani a ranar da aka fara program ɗin nan, Malam Magabata ya sujada a nan, ya tashi mu runguma juna, muna farin ciki, muna jin daɗi. Mun daɗe muna, musamman mu da yake muna aiki a wannan gidan talabijin, muna mu'amala da malamai kullum, harkan kenan, yau ka kira wani, gobe an yi program da wani da sauransu. Kuma muna samun labaran abubuwan da ke faruwa tsakanin malamai. Ko muna tunanin cewa daga cikin manya-manyan dalilan waɗannan abubuwan shine nisansu da juna. To wace hanya za mu bi domin mu haɗa, a samu safa na zuciya, a samu kusanci, a samu daidaito, domin wannan al'amari da aka ɗauko gagarumi na da'awa a isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala yadda ya dace. Subhanallah, yani ko da ba a watsa wannan shirin a gidan talabijin ba, wallahi na gode ma Allah. Burin ya cika.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Jazakallahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Lokacin da muka yi deciding cewa za mu yi wannan shirin wannan shekaran, ina Saudiya, ina ga wata guda kenan da ya wuce. Ba dare ba rana ina ɗawafi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya cika mana wannan burin. Allah kuma ya rubuta mu wannan shirin karɓuwa ƙasa da sama a wajen shi subhanahu wa ta'ala.
Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah. Cikin malamai da muka yi hira da su bayan an yi wannan shirin, muka ce, ya kake ganin wannan program ɗin? Ya ce wallahi alhamdulillah, ya gode ma Allah. Ya ce akwai wanda yake bibiyan su daga nesa. Ya ce a zuciyar shi akwai ƙaiƙayi akan abubuwan da suke yi. Ya ce da ya zo kusa da su, ya ce wallahi ya yafe musu. Ni wannan shi kaɗai wannan wallahi ya ishe ni. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan ayyuki, ya sa shi kuma a mizanin kyawun ayyukanmu. ‘Yan uwana, ma'aikatan Africa TV, abokan gwagwarmaya, malamai, ina roƙon ku alfarma ku sa musu addu'a. Wallahi mutanen kirki ne. Ba iyawa na ba ne, ba dabara ba ne, ban iya ba wallahi. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya alkinta mun su, ya haɗa kawunan su. Ba ka taɓa samu a ce wannan na jin haushin wannan ko wannan faɗa da wannan. Ina ga malamai sun ga yadda ake aiki tsakaninmu. Ba ƙarami ba babba, aikin kullum abin da ake yi kenan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala wannan abubuwan da suke yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya duba al'amarinsu. Allah kuma kada ya sa mu gajiya. Akwai maluma daban-daban da suka so su halarci wannan taron, Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su iko ba. Muna musu fatan alkhairi, Allah ya ba su lafiya. Musamman Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna, wanda shine shugaban amintattu na wannan tasha mai albarka. Ya so a ce yana wannan waje, amma har muka taho ba Malam Abdulwahab yana kwance a asibiti, alhamdulillah yanzu an sallame shi kuma ya ji sauƙi, bai samu halarta ba. Akwai Prof Mansur Sokoto, wanda har ya yanki tiket ɗin zuwa wannan waje, amma shi ma saboda dalili na rashin lafiya bai samu zuwa ba. Haka kuma ɗan uwa Sheikh Dr. Ibrahim Disina, wanda shi ma ya so, yana kwance ba shi lafiya ake ta wannan shirye-shiryen. Ya ce lalle insha Allah zai zo, amma da ƙarshe Gab da al'amari ga cewa a jikin shi ba zai bari ya samu zuwa ba, haka shi ma ya ba da uzuri. Muna fatan Allah subhanahu wataala baki ɗaya ya ba su lafiya. Muna godiya ta musamman ga malamanmu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa kawunanku, Allah kada ya sa ku gajiya. Wannan gagarumin aiki da kuke yi, Allah subhanahu wataala ya sa ku gan shi ranar gobe kiyama. Allah kuma ya haɗa mu baki ɗaya aljanna. Ikhwana ala surur mutaqabilin. Haɗin kai da kuke ba mu duk lokacin da muka tashi yin wani shiri, wani program, mu gayyace ku. Mun san, wallahi mun san abubuwan da kuke yi, aikace aikacen ku. A wannan taron da muka yi, akwai wanda da yawa sun kashe huɗubobi, sun kashe karatuttuka, sun kashe meeting meeting. Akwai wanda a nan ana kiransu za a yi babban meeting wanda ya shafi misali jihar su ko ƙasan su, amma sun tsallake, suna ganin cewa wannan maslaha ce ta al'umma, ba maganar jiha ake ba, ba maganar ƙasa ake ba, al'umma baki ɗaya na Afirka. So muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, mun gode. Kuma ƴan uwa, kamar yadda Sheikh Alƙali magana cewa an yi wasa da dariya da maluma, kuma alhamdulillah mun gode ma Allah. Yana cikin baiwa da Allah ya mana shine ya haɗa mu da malamai masu fahimta wanda suke ɗaukan mu a matsayin ƴaƴa, a matsayin jikoki ma wani lokaci. Dan iri da kuga ana yi a nan, idan muka koma studio da su Malam Abdulwahab Imam Al-Sunna wal Jama'a, abin ma wani lokaci sai kamar ya fi haka. Saboda malam ya ɗauke mu gaba ɗaya a matsayin jikokin shi ne, ya tsokani wannan, ya ma wannan wasa da sauransu. Kuma alhamdulillahi kowa ya san kiman kowa. Ba wanda muke ganin shi a nan ba a matsayin kaka ba, wuce ma uba, ya an girma uba. So haka muna gode muku, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna farin ciki da duk lokacin da ake ganin mu akan kuskure. Da yawa daga cikin malamai a nan sukan kira wani lokaci, hatta typing error idan aka yi a Facebook, wani zai kira ka ya ce an yi posting kaza, kuskure ne. Wani lokaci title da ake rubuta ma malami, malami ya yi karatu a ce kaza, malami ya yi kaza, za ga akwai mistake. Wanda sukan kira su ce wannan title ɗin zai ba da wani ma'ana, zai ba da wata ma'ana, ya kamata a gyara. So muna fata dan Allah kada a gajiya, duk inda muka yi kuskure a nusashe mu. Wannan shi zai taimaka mana bi idhnillah ta'ala saƙon ya isa inda ake so ya isa. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakumullahu khairan.
Sai mu ɗauki malum masu yi ma wanda suka taimaka ma shirin kuma dan addu'a.
Na'am, assalamu alaikum. Na'am, wannan kaman an riga an katse ba. A lalle da akwai, muna da addu'o'i guda biyu ko zuwa uku.
Na'am.
Na farko, waɗanda suke daga nesa har ma na kusan, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
Gaskiya kam.
Sannan na biyu kuma mun samu ƙaruwa, muna zaune, muna nan wurin muka samu ƙaruwa a Malam Ibrahim Rijiyar Lemu, iyalin shi wacce take ɗiya ce ga marigayi Malam Ja'far, Allah ya sauke ta, kuma an samu ƙaruwa, an samu yaro mai suna Ahmad. Na'am, Ahmad ibn Taymiyyah, laqabuhu Ibn Taymiyyah. To wannan hakikani abu ne wanda za mu yi a addu'a a kai. Sannan kuma da waɗanda suka ɗauki nauyin shirin, wanda da dama ba mu san ko su wane ne ba. To duka dai muna musu addu'a, Allah ya saka da alheri. Ban sani ba, Malam Habibu sai ya gabatar da wanda zai mana addu'a.
Afwan, Sheikh.
Na'am.
A san ɗan ƙarin bayani ne.
Ƙarin bayani, na'am.
Sai a yi addu'a. Kamar yadda malamai suka ba da shawarar cewa wanda suka ɗauki nauyin shirin nan, alhamdulillah mun ɗauka za mu iya. Da muka ɗauko shirin da farko, mun ɗauka za mu iya, sai muga ashe yana da nauyi sosai. So hakan ya sa muka nemi wasu 'yan uwa domin su shigo a ga cewa wannan shirin, wannan burin ya cika. Muka yi wa da 'yan uwa a Sunna TV, Malam Ibrahim da Sina, Allah saka mishi alkhairi, ya ba da gagarumin gudunmawa ganin cewa wannan shirin ya tabbata. Haka kuma kamfanin Rufaida Yogurt, wanda yana cikin abubuwan da suka faru a kasancewan shirin nan, yana ƙara kwantar mana da hankali cewa bi idnillahi ta'ala wannan shirin an yi shi domin Allah, kuma Allah subhanahu ta'ala ya karɓa. So muna fata Allah ya ƙara yalwata musu a cikin arzikinsu, Allah kuma ya sa albarka a cikin kasuwancinsu. Waɗannan tashoshi namu na Africa TV da Sunna TV, Allah ya ƙara musu ɗaukaka. Allah subhanahu ta'ala ya sa saƙon da muke isarwa mu yi domin shi, Allah kuma ya karɓa. Allahu a'lam.
Haɗuwar mu kam ta yi riba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة في كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار.
اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا ولا حولنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danƙo, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danƙo, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar mu kam ta yi riba. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da gudunmuwarmu. Haɗuwar 'yan uwantaka, burin mu kawo ci gaba a gonakin alkhairi, tare mu shuka alkhairi. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danƙo, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Kusancinmu na ƙara ƙarfi, zumuncinmu na ƙara danƙo, kenan fa ba mai rarraba mu, ƙarfinmu na haɗin kanmu. Mu je zuwa dai duk da ƙauna, haɗuwar 'yan uwa da daɗi, duka mun zo mu amsa kira don mu ba da